Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Wanda bai ji bari ba, kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan ta gama abin da take yi, ta fito daga cikin adaidaita sahu. Har kofan gida aka kawo ta. Ta fito ta sallami mai adaidaita. Sannan ta ɗauki kayanta ta wuce cikin gida. Tana shiga ta buɗe ɗakin ta shiga. Bayan ta ajiye kayanta, wanka ta shiga. Tana fitowa daga wanka waya ta ɗauka ta kira shagon da ake sayar mata da abinci. Ta ce musu akwai abinci? Suka ce mata eh. Ta ce Awwal zai zo ya amsar mata. Suka ce oke. Tana gama wayan da su ta kira Awwal. Lokacin ta kira shi, Sadiq ya ce mishi ya sanya a speaker. Bayan ya ɗauka ne ya sa Jawahir ta ce, "Kana ina ne?" Ya ce ina nan. Nan ina kenan? Ya ce me kike so ne? Ka je shago ka amso min abinci, yunwa nake ji wallahi, don Allah ka yi sauri. Ya ce to ga nan zuwa, ta ce aha. Bayan ta gama waya da Awwal ne ta kira Ahmad. Bayan sun gaisa da Ahmad ne ta shaida mishi cewa sun iso gida lafiya. Ya ce to yayi, sai sun yi waya. Jawahir ce to ta gode sosai. Bayan gama wayar ta ta shafa mai da foda, man baki kaɗai ta shafa, sannan ta sako doguwar rigan atamfa. Ta cokala kallabinta a gaban goshi. Wayar ta ɗauka ta kira Awwal. Ta ce masa idan ba zai zo ba ya faɗa mata. Ya ce mata ki haƙuri, ina hanya. Sadiq da Awwal suna tafi a cikin mota. Don haka lokacin da suka iso ƙofar gina Jawahir ta kama haya, a nan Awwal ya yi fakin sannan ya fita. Yana fita Sadiq shi ma ya fita. Domin haka Awwal yana gaba, Sadiq yana bayan shi. Jawahir da ke ɗaki zaune jin an yi sallama ya saka ta amsawa amma bata fito ba. Take cewa yawwa Awwal, aje min a bakin ƙofar nan. Awwal ya ce to shikenan. Sadiq shi kuma wucewa ya nufi ɗakin. Jin ana taɓa ƙofar ya sa Jawahir fara cewa haba, na ce ka ajiye a ƙofar ɗakin mana. Shi kuma Sadiq a daidai lokacin da ya tura ɗakin ya shiga. Jawahir da ke kwance a saman katifarta da sauri ta miƙe tsaye. Gabanta ya bada wani irin durum dam dam. Lokaci guda kuma zufa ya keto mata. Hawaye suka fara zubo mata. Jikinta ya fara kyarma. Ta kasa kallon Sadiq sai ta fara ja da baya. Tana saman katifar bata sauka ba. Wani kaskantaccen kallo ya bita da shi. Jawahir kuka ta fara rairawa mai sauti. Tana cewa Sadiq yayi haƙuri. Dama yau za ta tafi gida. Tsawa ya daka mata wanda ya sa Awal da ke waje ya fita da gudu. Idan kika sake magana sai na bare miki baki, na faɗa miki. Wato iskancin naki har ya kai ki kama gida ko? Jawahir za ta yi magana ya wanke ta da mari. Ya ce ba na ce miki kada ki sake magana ba ne ba? Dokar da kanta ta yi ƙasa, hawaye suna zubo mata. Sadiq ya ce, wato ke kina jin balaga ko? Shi yasa kika kama ɗakin ki ko? Jawahir dai bata ce komai ba. Ya ce, har da wurin sayar da abinci. Yayi miki kyau. Kina tunanin duk inda kika tafi ba zan gano ki ba ne ba? Kin ga duk ki gama guje-gujen ki kina gabana. Kin ga yanzu idan na kashe ki babu wanda ya ci, babu wanda ya gani. Kawai idan an tashi za a ce kin tafi yawon karuwanci ne kika mutu. Cikin kuka Jawahir ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri." Ya ce ba na ce kada ki sake yin magana ba? Tashi yayi ya fito, inda Aule ya ajiye abincin ya ɗauka ya koma cikin ɗakin. Yana shiga ya ce mata ta zo ta ci abincin. Ni ko na ce haba, ai abincin bayi ciwa. Jawahir ta ce, na ƙoshi. Zare mata ido yi sannan ya ce, ta tashi ta ci, idan ko ba haka ba jikinta sai ya gaya mata. Jikinta yana kirma ta ce, ni dai na ƙoshi. Ya ce idan na sake cewa ki ci sai na lalata miki fatan jikinki, na faɗa miki. Jawahir aka taho simi-simi ta zauna, ta ɗauki abincin ta fara ci, tana ci tana kuka. Shi kuma kwanciya ya saman katifar kanshi yana kallon silin. Ya ɗauki ƙafa ɗaya ɗaura akan ɗaya, yana kallon Jawahir ta wutsiyan idanunsa. Jawahir sai kuka take tana cin abincin. Cin shi take amma ji take kamar tana cin dutse. Dan da ƙyar ke wucewa makoshinta. Ta rasa yadda za ta yi ta fara kakarin amai. Ya ce ki yi ko ba amai ba? To ki sani idan za ki yi shi, ki yi shi a cikin abincin. Don sai kin cinye abincin nan duka na faɗa miki. Cikin kuka Jawahir ta ce, dan Allah ka bar ni bana jin yunwa. Kallon ta yi da sauri ta ɗauke idanunta da wuri. Ya ce ki ci fa tun kafin raina ya ɓaci na gaya miki. Jawahir ta ce, wayyo Allah na, dan Allah ka bar ni sai an jima zan ci. Tashi yayi ya zara bel ɗin jikinsa. Tana ganin haka da sauri ta janyo abincin ta fara cusawa. Sai ta cinye abincin nan tas. Belt ɗin ya maida sannan ya koma ya kwanta. Ya ce mata, yaushe ne rabonki da yin sallah? Jawahir ta ce, yau ma na yi. Ya ce zo in gani idan kina yin sallah. Gaban Jawahir ya faɗi ta ce, tsakani da Allah jiya da shekaran jiya ne ban yi ba. Ya ce, oke, na ji, zo nan. Tashi ta yi ta nufi inda ya ce mata ta zo ɗin. Tana zuwa ta durƙusa.
Kallon fuskan ta yi, ita kuma ta rufe idanunta. Ya ce, "Ƙarya kike, baki yin sallah." Jawahir ta ce, "Ina yi." Ya ce, "Ki rantse da Allah," dan ya san tana tsoron rantsuwa. Jawahir ta ce, "Ai na faɗa maka gaskiya." Ya ce, "Ba na son gaskiya, na ce ki ce wallahi, wallahi kina yin sallah. Haka za ki ce, zan yadda da ke." Jawahir ta yi shiru, Sadiq ya ce, "Lalle, to ya shirbanki da ki kalli gabas. Wato, duniya ta shagaltar da ke ko?" Ya ce mata, "Me na faɗa miki game da yin sallah?" Jawahir ta yi shiru, ya ce, "Ai koyo za ki ci ubanki a gidan nan." Kukan Jawahir ya ƙaru, wani irin mari ya kai mata wanda ya saka ta shiga ɗimuwa. Miƙe waye ya cire bel ɗin shi ya shiga dukanta. Tun tana kukan kirki har murya da ta shaƙe, ta koma kukan awaki. Ya daddara mata a kafanta ya ci ubanta sosai, sannan ya ce mata, "Kuma na hana ki ƙarya, baki daina ba ko?" Cikin dashashshiyar murya ta ce, "Na daina, na daina." Ya ce, "To ina tsarabar London?" Jawahir ta ce, "Ai ni ban je London ba." Ya ce, "Kin je, maza kawo min abin da kika samo mana, sannan ki faɗa min abin da kika je kika yi." Jawahir ta ce, "Wallahi ƙarya nake, ban je ba." Sadiq ya ce, "Ai da gaskiya nake, don na hana ki ƙarya." Da tsawa ya ce, "Tashi maza maza yanzu nake kawo min shi." Jawahir sai kuka take tana ba wa Sadiq haƙuri. Wayan shi da ke ringin ya ciro daga cikin aljihunsa. Bayan ya duba ne ya ɗauka. Ya ce, "Yawa, ka same ni a Katsina Road." Ya yi shiru sannan ya ci gaba da cewa, "Idan ka zo wurin Akeja Hotel ka kira ni, ina zuwa." Ya ce, To shikenan, sai ka zo." Sai ya kashe wayarsa. Inda Jawahir take zaune ya kalla sannan ya ce, "Idan kika ƙara kallo na sai na cire wa'innan munafukan idan naki, barauniyar banza kawai, sakara wanda ba ta sallah. Ai ke kin halaka da yawa, ga cin hakkin mutane, ga cin zalin iyayenki, ga rashin sallah. Ai ke babu ke babu zaman lafiya. Idan wannan rayuwar da kika zaba shine kike ganin ya miki daidai, to ko za ki jima kina wahala. Gwara ma ki gyara idan kina son ganin ci gaba a rayuwanki, yarinya." Kira ne ya sake shigowa wayansa, bayan ya ɗauka ya ce, "To yana nan zuwa." Bayan ya gama wayar ne ya ce ma Jawahir tashi ta je ta yi wanka, kuma kar da ɓata mishi lokaci. Kafin ya irga uku, kin fito. Da sauri ta miƙe ta shige toilet ɗin, shi kuma tsakar gida ya fito. A gaggauce ta yi wankanta, tana fitowa tana shiri amma tsine masa duk take yi. Sai addu'a take Allah ya sa ya mutu ta huta. Daga waje ce mata, "Baki gama ba ne har yanzu?" Da sauri ta ce, "Gani nan zuwa." A ƙasa ƙasa kuma sai ta ce, "Ba za a yi saurin ba, azzalumi, kuma ba zan yafe maka ba ko za ka cika da wuta balbal." Ta murguɗa bakinta sannan ta saka kayanta, ta ɗauki hijabin da ta saka sannan ta fita. Ya ce mata mu je, ta bi bayan shi simi simi. Suna tafiya ya ce ta dawo nan kusa da shi. Ta koma inda ya ce mata suka jera suna tafiya a tare. Idan ka gansu ka rantse zaman lafiya ake yi. Nan kuwa zaman doya da manja ne. Haka suka tafi haurin Akeja Hotel. Tun daga nesa ta hango motar da abokinsa take zo da ita. Murmushi ta fara yi tana kallon motar. A ranta ta ce, "Lalle wannan babban yaro ne. Wannan motar tun da na ganta a gidan Sadiya sai yanzu na sake ganin ta." Tana nufin Sadiya, diyar tsohon gwamna, ‘yar uwarsa Hafsa. Suna isa wurin Sadiq ya bashi hannu suka gaisa. Jawahir ta gaida shi. Abokin ya ce, "Wannan ce madan ɗin?" Sadiq tsaki yayi sannan ya ce, "Ƙanwata ce." Ya ce, "Oke, ita ce wanda kake bani labari?" Hararan shi Sadiq yayi, shi ma sai yayi shiru. Sadiq ya ce, "Eh, ita ce wanda bata jin maganan nan ba?" Kallon shi Jawahir ta yi, ya ce, "Ko kina ji ne?" Bata yi magana ba. Ya ce, "Da ke nake, ko kina jin magana ne?" Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Eh." Ɗan warewa suka yi gefe, sun ɗan daɗe suna magana sannan suka dawo tare. Mukullin mota Sadiq ya miƙa wa Jawahir. Ta saka hannu ta ansa. Abokin Sadiq kuwa ya bata kuɗi. Ta ce a'a. Sadiq ya ce, "Ke ban san kini bibi, ki amsa." Ta ce wallahi ba ta amsa. Yayi juyin duniya amma ta ki karɓa. Ban kwana suka yi sannan Sadiq ya ce ma Jawahir, "Mu je." Ta yi gaba zugui-zugui, ya ce, "Ina za ki je ne?" Ta ce gida. Tsaki ya yi sannan ya nufi wurin motar ya buɗe. Buɗe motar ya ce mata, "Mu je." Ta ce masa, "Ina za mu je ne?" Ya ce mata, "Gida za mu." Idanu Jawahir ta za ta ce, "Kaya na fa?" Ɗaura fuska ya ce, "Wani kaya kuma?" Kuka ta fara yi tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ina da abin da zan yi zuwa gobe, sai mu tafi, don girman Allah ka rufa min asiri." Ya ce mata, "Naji, yanzu ina za ki je ne?" Ta ce, "Inda ake siyar min da abinci na." Ya ce, "Me za ki yi a wurin?" Ta ce, "Kuɗaɗe na zan ansa, sai in siyar da tukwane na." Sadiq ya ce, "A'a, ki bar musu kawai." Ta ce, "Ai kuɗin suna da yawa." Ya ce, "Ni zan baki wasu." Ta ce, "To sai kayana da katifata." Ya ce, "Ki ɗauki kayan amma katifar ki ba wa wani." Ta ce, "To yanzu fa magariba ake yi." Ya ce, "Eh, haka za mu yi tafiya kuma ke ce za ki kai mu gida." Kuka Jawahir ta fara. Ya ce mata, "Bar ganin muna bakin hanya ne.
Hakan ba zai hana ni in ci gidanku ba. Mu je. Shiga ta yi, shi ma ya shiga, ta ja motar sai ta sha. Suna tafiya tana ta gudu, Sadiq yana kallon ta. Tsaki tare da cewa Allah ya sauwaƙe. Kila yarinyar nan ba ta da hankali kwata-kwata. Tana zuwa ta ce a bata kuɗinta. Suka tattara suka bata, sannan ta ce musu za su yi waya. A ci gaba da kula mata da komai da komai, suka ce to. Inda Zarto take zama ta je, ta ce mata ga katifa ta nan na bar miki aro. Idan na dawo zan da in ɗauki abuna. Zarto ta ce mata to. Tana juyawa za ta tafi ta kasa Sadiq a gaban ta tsaye. Da sauri ta juya wurin Zarto cikin sanyin murya ta ce, Na bar miki duka katifar. Kallon ta yi sannan ya ce, mu je wurin abincin. Wurin abincin suka koma. Suna zuwa Jawahir ta ce, komai na bar muku, ba zan sake dawowa ba. Godiya suka yi mata sosai, suka yi wa Sadiq godiya. Suna tafiya mota suka koma. Sai gidan Jawahir. Haka nan ta tattara kayayyakinta da abin da ta san tana buƙata. Ta je ta jibga su a cikin mota. Sadiq da yana ta kallon ikon Allah. Sai ta gama ɗaukar duk abin da take so, sannan ya ce mata su yi sallah. Sallah magariba suka yi, bayan sun gama suka yi shirin tafiya. Jawahir ce ta ja motan suka tafi. Sadiq yana gefe, ita kuma ta tafi bindiga sai bala'i take da mota a bisa titi. Yau su Innasko ana da manyan baki. Dan abu kaɗan za ta yi kuskure Sadiq zai hauta da bala'i, sai masifa yake mata, duk jini take a takure sai kuka kawai take ta yi. Shi kuma yawan jirgi ya ɗauki kafa ɗaya ɗaura akan ɗaya a gaban mota. Jawahir wani kullulu ne ya zama mata makoshi. Kuma dama don ya kuntata mata ne ya saka shi yin hakan kuma ta shaƙa. Wayar shi da ke gefe ne ta fara ringin. Ya ce mata, duba waye ne ke kira na. Jawahir ta ce, yayi to da wannan hannun? Duk wanda yake so zaki iya sakawa. Fakin ta sanan ta miƙa mishi wayar. Bai ansa ba ya wani basar. Ta ce masa, na gaji. Ya ce ranar da kika zo, waye ne ya kawo ki? Ta ce ni ce. Ya ce to mu je. Ta ce ai na gaji ne. Ka tuƙa ni ma sai na huta. Ya ce an gaya miki ni direban ki ne? Kuka Jawahir ta fara. Juyawa ya kalle ta sannan ya ce, mu je. Ta ce masa, wallahi na gaji, duk jikina ciwo yake min. Ya ce kin je kin ci zalin wani shine miki duka ko? Ni babu ruwa da ciwon jikinki. Mu je. Bata sake magana ba kuma bata ja motar ba. A fusace ya kai mata wani irin mari sannan ya ce, idan kika bari na sake magana sai na tillika ki waje motar nan ta taka ki. Goge hawayen fiskan da ta yi sannan ta ja motar cikin zafin rai. Ya ce oho dai sai kin kai ta. Idan ma mutuwa ce tare za mu mutu ni da ke. Ita dai kuka kawai take yi. Ya ce idan kin samu wani wuri ki tsaya sai mu yi sallah. Bata ce masa komai ba. Ya ce mata, da ke nake magana. Cikin sanyi ta ce, to. A ranta kuwa ta ce, ba zan tsaya ba, munafike azzalimi. Haka da cigaba da sharara gudunta a saman kwalta har Allah ya sa suka iso lafiya. To suna shigowa cikin anguwar Honi je ta fara gani. A ranta ta ce, Allah sarki. Haka nan tana ta kallon unguwar nasu tare da jin wani irin farin ciki a cikin ranta. Lokacin da suka isa ƙofar gidan, Sadiq ne ya fita ya buɗe gate ɗin. Ta sulala motan cikin gidan. Innas da bacci ya fara ɗauka da sauri ta fito daga cikin ɗakinta. Sadiq kuma bayan ya rufe gate ɗin ya yo wurinta. Jawahir tsaki ta yi har yanzu na cikin motar. Ta ce aikin banza, ashe dai har yanzu abun bai canja ba. Haka yake har yanzu gate ɗin ma tun wanda na saka ne. Lalle ni ma zan siyo motata sai ka san inda zaka ajiye taka. Hawaye suka zubo daga idanunta don tuna abin da Sadiq ya ce mata. Nan gidan ubana ne, ni ne kaɗai nake da ikon gini ba ke ba. Ki je can gidanku. Bude motar aka yi ya saka ta ta daga duniyar tunanin da ta faɗa. Sadiq ya ce, ke kuma meye ne wannan kika zauna baki fito ba? Cikin kuka Jawahir ta ce, gidan babana nake so a faɗa min in tafi. Innas ta ce, wannan wace irin magana ce? Cikin tsiwa Jawahir ta ce, ba maganar ki bace ba. Fiskot daga cikin motar Sadiq yayi tare da harbinta. Ta tafi tagal-tagal za ta faɗi. Inda take ya nufo, ya caku mota ya ce, wai ba maganar shi ba. Murmushin takaici Jawahir ta yi sanar ta ce, na manta fa an taɓa maka mama. Inda Innas take ta kalla sanar ta ce, ki yi haƙuri, kai ma ina baka haƙuri ɗan masu gida. Baba ne ya fita daga cikin ɗaki da sauri jin maganar Jawahir. Yana cewa, Jawahir, ke ce? Hannu ta ɗaga mishi tare da cewa, ga wanda ya kamata ka ce shi ne ba ni ba. Cikin zafin rai Sadiq ya isa inda take. Ta ce idan ka taɓa ni sai na nakasta maka rayuwa. Idanu Sadiq ya zaro tare da cewa, ni ne zaki nakasa wa rayuwa? Ni ko na ce dan ta ga mutane ba. Da ke nake, na ce ni ne wanda zaki nakasta wa rayuwa? Kusa da ita matsa yana cewa, to nakasta ni. Na ce ki nakasta ni mana. Baba ya ce, Sadiq barta. Jawahir ta ce, dama ana da yadda za a yi da ni ne? Kawai don bakin ciki, an sa an ji ya ɗauko ni ya dawo da ni. To wai dole sai na zauna ne? Gidan ubana zan tafi. Baba ya ce, Wace irin magana ce? Waye baban naki bayan ni? Murguɗa baki Jawahir ta ta ce, "Ni ba kai ne babana ba. Ai Sadiq ya san gidanmu, tunda shi ne ya faɗa min." Sadiq ya ce, "Wai ke, wake rashin kunya ne?" Ta ce, "Da kai nake, don kai ne daidai ni." Abin ma dariya ya bashi yana kallon Jawahir. Sannan ya ce, "To mu je ɗaki sai ki faɗa min haka." Ta ce, "Ba za a shiga ɗakin ba, a nan za a yi." Ya ce, "Okay, to mu je waje sai ki faɗa min." Kamo hannunta yi amma sai ta fisge. Ya ce, "Ki zo mu je mana tunda kin kawo ƙarfi." Inna ta ce ya ƙyale ta. Jawahir ta ce, "Kada ma ya bar ni mana. Dan kin san duka zan mai ne, shi yasa kika ce ya bar ni." Baba ɗaki ya tafi, ita ma Inna ta bi bayan mijinta. Tsakar gidan ya rage daga Jawahir sai Sadiq. Suna shiga cikin ɗaki ya matsa kusa da ita ya ce, "Ni ne zaki nakasta wa rayuwa? Faɗa min, da me zaki yi amfani wajen nakasa ni?" Jawahir ta yi shiru, ya ce, "Da ke nake." Ta yi shiru, ya ce, "Wato so kike na da ke ki ko?" Kuka Jawahir ta fara tana kallon ƙofar ɗakin baba. Hannunta ya riƙe ta toge. Ya ce, "Mu je," ta cije. Ya ce, "Zaki wuce ko sai na?" Bai ƙarasa maganan ba, ta bi shi suka tafi ɗaki. Suna shiga ya kunna fitilan ɗakin. Har yanzu yana riƙe da hannunta. Hijabin jikinta ya cire mata sannan ya zauna. Ita ma ta zauna. Kallonta ya ta ɗauke kanta. Hannun shi yasa ya juyo da fuskanta tana fuskantar shi. Sannan ya ce, "Wai ni da zaki nakasa? Waye ya koya miki haka?" Shiru ta ya ce, "Gidanku kike so ko?" Kai ta ɗaga mishi alaman eh. Ya ce, "To ki yi haƙuri, insha Allahu ni ne zan kai ki. Dama ni ne nan na ɗauko ki. Don haka ni ne zan mayar da ki inda na ɗauko ki, kin yadda?" Ta ce eh. Ya ce, "Ba za ki sake gani na ba, kin yadda?" Ta ce eh. Murmushi yayi saboda ya san ba za ta gane karatun ba. Miƙewa yayi zai fita daga cikin ɗakin, ta bayan shi da kallo. Tana tsine mishi a ranta tare da addu'an Allah ya sa ya mutu kowa ma ya huta. Shi kuma yana fita wurin mota ya je ya ɗauki abin da zai buƙata sannan ya fice daga cikin gidan. Ita kuma yana fita ta kwanta. Sai ƙarewa ɗakin kallo take tana tsaki har bacci ya ɗauke ta. Shi kuma Sadiq yana zuwa gida wanka yi. Bayan ya gama ne saka wata bakar lafiya ya kwanta. Tunanin Jawahir yake ko za ta nakasa shi. Wannan wace irin kalma ce? Tsaki yayi sannan ya ce, "Gaskiya yarinyar nan mahaukaciya ce." Tsaki ya sake tare da kauda babinta a cikin ransa. Sadiq daga masallaci gida yayo. Shi ma baba ya dawo daga masallaci suka gaisa. Baba ya ce ma Sadiq, "Lafiya? Lafiya na ganka a gida haka?" Sadiq ya ce, "Baba, dan Allah idan ba za ka damu ba. Yarinyar nan tunda baka bari a hukunta ta. To ku yi haƙuri na maida ta gidansu." Na da ke ɗaki tana sallah ta fito. Ta ce, "Ka rufa mana asiri idan har muka mayar da yarinyar nan a wannan hali. Tsakani da Allah kowa sai ya yi tur da halinmu." Sadiq ya ce, "To inna, ni dai kin ga ba zama nake ba." Baba ya ce, "Ku dai yi mata addu'a kawai, ƙuruciya ne yake damunta, kowa da irin tashi." Sadiq ya ce, "To yanzu abin da za a yi, ku bar ta zan ɗauke ta in kai ta ƙauyen yau. Zan ce mata ta yi kwana 10 sai in zo in ɗauke ta." Inna ce, "To shikenan, babu damuwa." Ita kuma tana fita ta ce, "Allah ya isa, ina bacci na zaka wanta shi ne in yi sallah." Haka ta yi ta gunguninta har ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta gama ne ta ce, "Ina kwana?" Yana ta yi ina kwanar, irin an saka ka rasa ɗin nan ne. Bai ansa ba. Ganin ya kwanta saman gado, ya saka ta koma saman kujera tana kwanciyarta. Tana kwanciya ya ce mata, "Tashi munafuka ki addu'a, Allah ya raba ki da wannan bakin halin naki." Ta ce masa, "Ai ina yi." Ya ce, "Ban ji ba." "To abin da na yi tsakanina da Ubangiji na sai ka ji?" Ya ce, "Don in ji ne idan da gaske ne kin faɗa." Ya ce, "To ma idan na ji sai miye? Kin ga ai sai na taimaka miki da addu'a. Dama ina miki." Ba ta yi magana ba, ta yi kwanciyarta a saman kujera. Har ta kwanta ya ce mata, "Zo." Tashi ta je kusa da shi. Shi ma tashi ya zauna sannan ya ce mata, "Tashi ki je ki wanka sai mu tafi." Ta ce masa, "Ina?" Ya ce, "Ƙauye." Ta ce, "Ai ba sai na yi wanka ba." Ya ce, "Haka za ki tafi?" Ta ce masa, "Eh." Ya ce, "Okay, tashi mu je." Ta ce, "Tun yanzu?" Ya ce, "Eh, sai yaushe?" Ta ce, "Ni dai sai an jima." "Ƙarya kike wallahi, yanzu nan za mu tafi." "Innas ko? Innas! Innasi! Innas!" Ta fara cewa. Tana faɗa tana ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin ya riƙo ta ya ce, "Wallahi sai an ji, yanzu nan za mu tafi." Ya miƙe tsaye, Jawahir ta fara kuka, ita ba ta zuwa yanzu. Ta ci gaba da kiran Innas. Inna ta fito daga ɗakin baba tana cewa, "Lafiya?" Jawahir sai so take tafi wurin Inna amma Sadiq ya riƙe mata hannu. Inna ta ce, "Me ne?" Jawahir ta ce, "Kin ga zai kai ni ƙauye, ki mishi magana wallahi." Inna ta ce, "Sadiq ka ƙyale ta mana." Sadiq ya ce, "Babu ruwanki Inna, bar ta da ni kawai, da ni take zancen." Ganin Inna bata ce komai ba ya saka Jawahir fara kiran baba. "Babs, Babs." Baba daga ɗaki ya ce, "Me?" Ta ce, "Kai ma Sadiq magana, wai ƙauye zai kai ni." Baba ya ce, "Abubakar." Sadiq ya ce, "Na'am."
Ya ce, "Bar ta mana." Sadiq ya ce, "Baba, ƙarya take, cewa ta yi mu je in dawo. Don haka za mu tafi anjima." Ganin babu wanda ya ɗauki mataki ya saka Jawahir ta haƙura. Sadiq ya ce ta shiga su je. Ba ta da yadda za ta yi, haka ta shiga. Ita ce kuma ta ja motar. Tana ji tana gani ta ja motar suka bar gidan. Kuka ta fara yi, amma Sadiq ya kanne. Haka suka hau titi suka bi hanyar ƙauyen garinsu. Har suka isa babu wanda ya sake magana. Sai shi kawai da yake ta waya da abokansa. Jawahir sai tsine mishi take tana, "Allah ya isa. Ni ko nace ba ki kika jawo kanki ba? Kin ce gidanku ba? To ai gashi nan." Lokacin da suka isa ƙauyen, daidai ƙofar gidan su Jawahir Sadiq sa ta yi fakin. Bayan ta gama fakin ne ya ce mata, "Alhamdulillah mun zo." Jawahir ta ce, "To." Ya ce, "Mu je." Kafin ta fita ta miƙa mishi makullin mota, ya ce ta riƙe zai ansa. Su Jawahir aka fito jiki a sanyaye. Ta ƙarewa gidan da aka kira da sunan gidansu kallo. Wata ƙaramin katanga ce wanda ko akuya sai ta yi tsalle da tsallake ta. Kuma ƙofar gidan babu ƙyaure. Wasu tumaki ne suka fito a guje daga cikin gidan. Wata kanwar Jawahir wanda suke uba ɗaya ta biyo su a guje. Da sauri ta matsa gefe ɗaya sannan ta ce, "To fa." Kallon Sadiq ta yi, shi kuma ya tsoke fiskansa. Ya ce mata, "Mu je." Ta ce, "Kai ne za ka je ai." Ya ce, "To." Ta bi shi a baya, tana biye da shi har suka ƙarasa. Wata mata ce ta gani da ɗaurin zani iya ƙugunta, babu breziya bare riga. An saki gaba a balgazance ana tafiya. Girgiza kai Jawahir ta yi sannan ta sake duban Sadiq, wanda shi kuma ya basa sai dariya yake a cikin ransa. Don duk abin da ya san zai yi ma Jawahir ta ji haushi shine yake yi mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Na gode sosai da lokacin ku. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.